Mata me yafi kawo su? Ya ce abu biyar ne. Na farko, wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umartarsa ya yi, tana hana shi, ta zama kamar Allahnsa, sai abin da ta ce. A raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Yace saboda haka sai mata haɗe haɗe. Sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da baƙin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baƙi kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi biyu, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta yi tsarki, ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam, mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. Aka ba aka haɗa masa miya, malam, da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ta sha, ta sha, ya sha, kuma baya azkar, ba azkar, ba tauhidi. Sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kan sai ya zo ya ajiye a gabanta, sai abin da ta ce. Sai to ta ce ma bokan nan, yau wata 3 da yin abin nan, amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka. Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure da zawarawa da matan aure da 'yan mata, bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu, sannan zai kama. Kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce na biyu, abin da ya fi kawo mata, ka ai kishiya, a yi masa abin da za a shashatau, a shashantar da shi, ya zama baya ma sha'awar yin aure, a bata daga ita sai 'ya'yanta kawai. Yace to wannan shi ma suna zuwa musu irin wannan tsafin. Ya faɗi kala kala yadda yake. Yace na uku, abin da yake kawo mata, in har an fi karfinta an yi kishiyar, to a haukata ta, ko a raba ta da mijin, ko a lalata abincinta ko girkinta, ko jinin al'ada ya barke mata ya ta zuba, ya zama duk sanda mijin ya je sai tare da ita ba a cikin tsarki ba, ko a haukata ta ta bar gida. Yace to waɗannan suka zo su ce irin wannan suke so a yi musu. Yace sannan na huɗu, wata za ta zo ta ce ita, su ne ma masu ɗan sauƙi, wata za ta ce tana son maganin farin jini gare ta ko ga 'ya'yanta, 'ya'yanta sun ƙi auruwa, ko kuma tana son a dinga layi a ƙofar gida kamar mutum 10, 20, 30 a lokaci guda su dinga layi suna son 'yarta. Tana son a yi mata maganin farin jini da za ta jawo samari, ta jawo masu kuɗi, ta jawo masu arziki. Yace to waɗansu suka zo a yi musu wannan. Sannan ta ce wata kuma takan zo ta ce a yi mata tsafin da za a haukatar da 'ya'yan kishiyarta, a haukatar da su ko a raba su da ubansu. Wanda wannan ya nuna mana wani ƙadangare, allura 100 ce a jikin ƙadangaren. Jangwala gwada aka dinga tsira masa allura, aka dinga sai da aka tsira masa 100 ba ɗaya. Aka je kuma aka aje shi a makabarta, aka kuma sa laya a bakinsa. Da aka zaro layar, shi ma sai aka ga cewa sunan 'ya'ya ne guda bakwai aka yi za a raba su da ubansu. Saboda waccan ta haifi 'ya'ya bakwai, ita ta zo bata kai bakwai bata daina haihuwa. To shine tace bari ta lalata rayuwarsu, su zama ubansu yana tsine musu, yana la'antarsu, yana korarsu, baya son zama da su. Ita kuma irin tsafin da ta ji a mata kenan. Ya ce to kaɗan ne daga cikinsu kuma suke zuwa su ce ko suna ba su da lafiya, ko kuma su ce wato suna yin wata sana'a, suna son maganin kasuwanci. Ya ce amma biyar ɗin da malami na gaya maka, ya ce kusan shi ne a shekarun da ina bokanci abin da ya fi kawo mata.